Wa kaifa yakunu aqilan? Malam ya ce ta yaya zai zan mai hankali, wafiral aqli, mai cikakken hankali, man ya'si man huwa fi qabdatihi wa fi darihi, ya dinga saba ma wadda yake cikin damƙarsa kuma a cikin gidansa. Wani ne ya fi ƙarfinka ta ko ta ina, ya fi ƙarfinka ta ko ta ina, ka san ya fi ƙarfinka. In ya ce zai kashe ka, zai kashe ka, baka ja in ja. In ya ce zai talautar da kai, zai talautar da kai, baka ja in ja. Duk abin da kake buƙata a gunsa kake nema, kuma kana cikin gidansa. Sai kuma salonka kai ba abin da za ka yi sai abin da bai so. Kana da hankali? Jama'a mun fahimta? Malam ya ce wa kaifa yakunu aqilan, ta yaya za a ce wannan na da hankali, wafiral aqli, kuma cikakken hankali, man ya asiman huwa fi qabdati, yake wanda yake saba ma wanda yake cikin damƙarsa. Duk kai kawonka kana cikin damƙarsa ne, wa fi darihi, kuma a gidansa, wa ya'lamu annahu yarahu, kuma shi mai laifin ya san wannan da yake cikin damƙarsan yana ganin shi, wa yushahiduhu, yana halarce kan duk abin da yake yi. Fa ya'sihi wa huwa bi ainihi, ya saba mishi akan idonsa, ghaira mutawarin anhu, ba tare da ya ɓuya ba. Jama'a mun fahimta? Yana ganinka, ka san yana ganinka, kuma ya fi ƙarfinka, ka san ya fi ƙarfinka, ka saba mishi yana ganinka ba tare da ka ɓuya ba. Wa yasta'inu bi ni'amihi, haka ne ko? Ala masakitihi, kuma har ma yana amfani da ni'imominsa akan saba mishi. Yanzu lafiya ai ni'ima ce ta Allah, ji da gani ni'ima ce ta Allah. To wani da wannan kayan aikin yake saba ma Allah. Ni'imar da Allah ya mishi, da ni'imar yake saba ma Allah. Jama'a muna fahimta? Wayannan bayanai malam yana so ya kare cewa fa wadda kaga ya fada cikin sabon Allah, ya cakuɗa da sabon Allah, yana da tawayar hankali. Malam ya ce wa yasta'inu bi ni'amihi ala masakitihi, sannan yana amfanuwa, yana neman taimako, shine yana amfanuwa, yana amfani da ni'imominsa shi Allah ala masakitihi akan abin da Allah bayi su. Wa yastadi kulla waqtin, sannan yana jawo kowane lokaci, haka ne, wa yastadi kulla waqtin gadabahu alaihi wa la'anatahu alaihi, sannan na jawo a kowane lokaci fushin Allah da la'anar Allah akan shi. Duk lokaci da ya samu dama, to zai amfani da daman ya jawo fushin Allah, ya jawo la'anar Allah akan shi, wa ibadahu min qurbihi, da kuma nesanta shi daga kusancinsa. Saboda haka da kansa yake aikata abin da Allah zai nesanta shi da shi. Wa taradahu an babihi, da kore shi daga kofarsa, ma'ana ƙofar rahamarsa. Wa iradahu anhu, da kawar da kai ga barinsa, ma'ana shi yake jan abin da Allah zai yi watsi da shi. Wa kizlanahu lahu, da kuma tabarwansa gare shi. Duk abin da zai yi, zai yi abin da Allah zai tabar da shi ne, ya ce ba ruwansa da shi. Jama'a ni muna fahimta? Idan mutum yana saba ma Allah, to abu na farko dai yana saɓon Allah ne a cikin ni'imomin Allah. Duk abin da zai yi amfani da shi wajen saba ma Allah, shi Allah ni'ima ya mishi don ya ma Allah godiya. Sannan in ya saba ma Allah, Allah zai yi fushi da shi. In ya saba ma Allah, Allah zai iya la'ana don ya la'anci waɗansu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Yana aikata abin da la'anar Allah za ta dawo kansa, fushin Allah za ta dawo kansa. Wannan sabon Allah zai iya nesanta shi da Allah. Wannan sabon Allah zai iya sa Allah ya kore shi daga rahamarsa. Wannan sabon Allah zai iya sa Allah ya fita harkarsa. Wa kizlanahu lahu, sannan zai iya sa Allah ya tabar da shi. Shine ya zama ba gatan shi ba. In mutum ya maka addu'a ya ce Allah ya zama gatanka, ya ƙure maka addu'a. Eh.